Amurka ta tallafa wa ɗaliban Najeriya guda 133 don shiga jami'o'in ƙasar. Ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya ya baiwa wasu 'yan Najeriya gurbin karatun jami'o'i da kwalejoji da ke sassa daban-daban na ƙasar ta Amurka. Mataimakin jakadan Amurka a Najeriya, Sir Eton Smith, ya ce ba da tallafin wannan ya biyo baya ne wajen zaɓen haziƙan ɗaliban Najeriya guda 130 domin ƙaro karatu a ƙasashen na Amurka. Ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙi amincewa da shirin gwamnati. Ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore ta ce shirin na gwamnatin tarayya da ta ɓullo da shi na tsugunar da makiyaya waje guda, wanda ta yi wa laƙabi da ruga, ya jawo ruɗani tsakanin makiyaya a faɗin ƙasar ta Najeriya saboda rashin sanin alƙiblar shirin. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Bello Abdallah Bodejo, ya ce sam ba sa goyon bayan shirin. Ya ƙara da cewa duk da goyon bayan da suke yi ga shirye-shiryen wannan gwamnati masu kyau, sai dai wannan karan gwamnatin ba ta tuntuɓe su ba. Gwamnati na zargin 'yan awaren Kamaru da mamaye makarantu sama da 50. Hukumomi a ƙasar Kamaru sun ce mayaƙan 'yan aware sun karɓi ikon sama da makarantu 50 a yankin renon Ingila, lamarin da ake ganin zai iya mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da gwamnati take yi na farfaɗo da harkar ilimi a yankin. Jami'an ƙasar ta Kamaru sun ce mayaƙan suna amfani da makarantun ne a matsayin maɓoyarsu daga hukumomin tsaro, sannan da gurin horar da mambobinsu, inda shugaban hukumar ilimin bai ɗaya Wilfred Wengom ya ce wannan lamari ya ba su tsoro matuƙa. Talon ya rantsar da sabbin shirye-shiryen Hack ƙarƙashin wayar da kan al'umma. A jiya ne shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya rantsar da sabbin shirye-shirye yayin da yake karɓar masu ba da shawara guda bakwai a ƙarƙashin hukumar sadarwa ta ji da gani wacce ake wa laƙabi da Hack a turance, don magance matsalar da ke fuskantar ƙasar na ƙarancin wayar da kan al'umma akan abubuwa da suka shafi sadarwa. Yake cewa wannan ya biyo baya ne ta yadda kowane mutum zai iya samun ingantaccen labari daga 'yan jaridu ko gama garin mutane. An dakatar da tattaunawar siyasa a ƙasar ta Benin. Tattaunawar siyasar da ta sanya 'yan ƙasar ta Benin ke yin ɗoki ganin ta warware dukkanin matsalolin zaɓe na 'yan majalisa wanda ya gabata a ranar 28 ga watan Afrilun wannan shekarar. Shugaban ƙasa ya nemi wannan ganawar ne tun ranar Litinin 15 ga watan Yuli tare da jam'iyyun siyasa waɗanda suka nemi matsayinsu na doka, waɗanda har yanzu dai yawancin jam'iyyun na siyasa ba su karɓi takardar amincewarsu ba. Miliyan 100 don tallafawa harkar kasuwanci na isa gun mutane. Kimanin sefa miliyan 100 gwamnatin ƙasar Togo ta ware don tallafawa matasan ƙasar da jari, yayin da shugaban babban bankin ƙasar ya bayyana ba da tallafin da kuma rarraba shi ga ƙananan bankuna daban-daban na faɗin ƙasar don tallafawa shirin ƙanana da matsakaitun masana'antu ƙarƙashin SME da SMI, kamar yadda ministan haɓaka harkokin kasuwancin ƙasar Mr. Sandra Johnson ya bayyana a shafin Togo First na gwamnatin ƙasar ta Togo. Saƙon minista ga al'umma bayan ambaliya ta kashe mutane uku. Tun ranar 17 ga wannan watan ne yankin Plateau da ke ƙasar Togo suke fama da ruwa na sama kamar da bakin ƙwarya, wanda sanadiyyar ruwan ne aka samu ambaliya wacce zai sanadiyyar mutuwar mutum uku da kuma rushewar gidaje da dama. Sai dai a saƙon ministan tsaro da kuma kare 'yan ƙasa na Togo ya nuna alhinin gwamnati tare da miƙa saƙon ta'aziyya ga waɗanda abin ya shafa. Dokar hana bangar siyasa ta samu karɓuwa a ƙasar Ghana. 'Yan majalisar ƙasar Ghana sun samu sanya hannu akan dokar haramta bangar siyasa da ma sauran laifuffuka da ke da alaƙa da wannan. Shugaban majalisar Prof. Aaron Mek.
Shi ne ya nemi ra'ayin 'yan majalisar kan dokar da Attorney Janar ya aike zauren majalisar tun ranar 11 ga watan Afrilun wannan shekarar. Sabbin dokokin dai sun samu karɓuwa ne a gurin yawancin 'yan majalisar, inda aka samu mafiya rinjaye sun yi na'am da dokokin. Burtaniya za ta tura da sojojin wanzar da zaman lafiya guda 250 ƙasar Mali a shekarar 2020. Ƙasar Burtaniya za ta tura dakarun wanzar da zaman lafiya guda 250 zuwa ƙasar Mali a farkon shekarar 2020 don taimakawa wajen wanzar da zaman lafiya a yankunan da ke fama da hare-hare. Ministan tsaro na ƙasar Penny Mordaunt ya ce Mali na daga cikin ƙasashen da ke cikin mawuyacin hali wanda za su mayar da hankali kan tsaro don magance matsalolin na tsaro a yankunan da ke ƙasar ta Mali. Fatou Bensouda ta gargaɗi Gbagbo da Blé Goudé cewa har yanzu dai da sauran rina a kaba. A babban kotun hukunta manyan laifuka dai ta duniya, mai shari'a Fatou Bensouda ce ta yi kira ga tsohon shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo da kuma babban ɗan siyasar nan cewa har yanzu dai tsuguna bata ƙare ba, sai ta fitar da su kuma ta wanke su da dukkan tuhumomin da ake musu, duk da rashin gamsuwa da hujjoji tun daga lokacin da aka yi zaɓen 2011 a ƙasar ta Cote d'Ivoire. Saudi Arabia, Senegal sun sanya hannu kan yarjejeniyar sufurin jiragen sama. Gwamnatin ƙasar Saudiya da ƙasar Senegal sun sanya hannu kan yarjejeniyar inganta haɗin gwiwa a harkokin sufurin jiragen sama a tsakaninsu. Sa hannun ya biyo baya ne sakamakon ziyarar da wakilin ƙasar Senegal Al-Mansuri ya yi a Jidda, inda suka tattauna sannan da sa hannu akan tanade-tanade na dokoki a tsakanin yarjejeniyar inganta sufuri na jiragen sama, sannan da kuma alkawarin Saudiya na samar da wuraren zama ga mahajjatan ƙasar ta Senegal. Majalisar Sojojin Riƙo ta soke dokar hana fitar da dabbobi mata. Shugaban sojojin riƙon ƙasar Sudan Laftanar Kanal Abdel Fattah al-Burhan ya fitar da doka a safiyar yau ɗin nan inda take ba da izini ga masu sha'awar fitar da dabbobi mata zuwa ƙasashen ƙetare, irin su tunkiya, akuya, saniya da kuma raƙuma zuwa ƙasashen ƙetare. Sannan ya yi kira ga dukkanin ɓangarorin da dokar ta shafa da su mai da hankali su sa dokar a gaba wajen zartar da ita ba da daɗewa ba. Shugaban Falasɗin ya gana da Sahayoniya a kan rushe-rushen Falasɗin. A safiyar yau ne shugaban Falastinawa Mahmud Abbas ya haɗu da shugaban sojojin gurguzun Sahayoniya don neman su dakatar da rushe-rushen gidaje da suke yi a unguwar Walid Hamsi a babban ɓangaren kudu maso gabashin Kudus. Sannan shugaban ya yi kira ga dukkanin kafatanin ƙasashen duniya da su gaggauta shiga tsakani don katse wuce gona da irin da ake yi a kan al'ummar ta Ƙudus. An ba wa mutan Zawara ta ƙasar Libya tabbacin zaman lafiya. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya don wanzar da zaman lafiya a ƙasar Misira, Ghassan Assalam, ya ba da tabbacin ne yayin da yake karɓar baƙuncin mambobin majalisar jihar Sabuwar Zawara da ke ƙasar Libya, inda yake ƙara nuna goyon bayansa da tabbacin zaman lafiya ga 'yan yankin da ma maƙotan jihohin na yankin. Congo ta yi nasara kan Morocco a gasar cin kofin ƙasashen Afirka. Ƙungiyar ƙwallon kwando ta ƙasar Congo ta yi nasara a kan takwararta ƙungiyar ƙwallon kwando ta ƙasar Morocco da ci 3-1 a gasar cin kofin ƙwallon kwando ta ƙasashen Afirka.